Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Alƙalami Ya Fi Takobi. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Miss Flower. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yanayin Rayuwa, wanda yake zuwar muku duk ranar Laraba, wallafar Princess Aishat Sokoto. Sunana Miss Flower, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu karatu, makon da ya gabata mun tsaya inda Madiha ta bi bayansa da sauri tare da jawo hannun rigarsa, yana juyowa saukar mari kaɗai ya ji a fuskarsa. Tsayayye ya yi tamkar wani statue yana kallonta tare da tunanin matakin da ya kamata ya ɗaukar mata. Don tun da yake a rayuwar duniya ba wani mahaluki da ya taɓa yi masa irin wannan tozarcin. Ita kuwa Madiha nan take ta fara yayyafin ruwan masifa tana faɗin, "Being inferior is not what people know you to be, but your behavior. Me ka ɗauki kanka ne, kuma me kake taƙama da shi ne? Kun ɗauki mace tamkar rigar jikinku da kuke canzawa a duk lokacin da kuka ga dama? Ko kuma saboda raunin da mata ke da shi ne ya ba ku damar raina mu? For your information, ni Madiha na fi ƙarfin wulaƙancinka, domin kuwa kun sha ni kuma na warke. Fitsararre marar tarbiyya, wanda bai san darajar ɗan adam ba. To ni shawarar da zan baka, ka yi hankali da wannan duniyar." Binciko ta yayi, wanda har sai da ta yi taga-taga za ta faɗi, yana cewa, "Ke ‘yar gidan waye? Wani irin ƙwarin gwiwa ne gare ki da kika kifa min mari? Baya ga haka kina faɗa min wa'annan kalamai marasa daɗi a gaban dubban mutane. To bari na faɗa miki, ki san irin maganar da zaki faɗa min, idan ba haka ba kin yi nadama sosai. Kuma ko a yanzu ki jira ki ga matakin da zan ɗauka." Cap ijam. Tsananin tsanar Majaz ta ƙara cusuwa a zuciyar Madiha, take hawayen takaici suka kece mata. Ta tabbatar idan ta ci gaba da tsayuwa to fa za a yi abin da ya fi haka. Fu ta fita daga cikin hall ɗin. Take amarya Surayya ta bi bayanta. Tana ba ta haƙuri, amma ina, ta riga da ta yi nisa, zuciyarta ta riga da ta gama rufewa, burinta bai wuce ta buɗe ido ta kawai ta ganta a gida ba. O ni Madiha, ke ce kika cin mutuncin kuma ke ce da fushi. Direct motar ta ta nufa, ta buɗe ta shiga gidan baya. Ta shiga gidan baya can kuma sai ta fito tsabar ruɗewa ta koma gidan gaba. Amma ta kasa driving ɗin, sai kawai ta kifa kanta saman steering ta ci gaba da kuka tana da na sanin zuwa wannan dinner ƙwarai da gaske. Shi kuwa Majaz har lokacin da ta wuce yana nan tsaye inda ta barsa tare da wasu daga cikin abokansa suna bashi baki akan yayi haƙuri abin da ya faru, amma cewa yayi kawai ba komai. Amma ya ƙudurta a ranshi sai ya ɗau fansar abin da ta yi mai. Nan dai dinner ta tashi babu wani abin kirki, kowa ya watse, ango da amarya kuma suka wuce gidansu. Shigowarsa farfajiyar gidansa a guje ya sa wasu daga cikin ma'aikatan gidan da ke harabar gidan mimmiƙewa don girmamawa suna kwasar gaisuwa. Da ƙyar yake ɗaga hannuwansa yana amsawa saboda damuwar da yake ciki. Kai tsaye ya zarce da motarsa rumfunan da aka yi don ajiye motocin gidan. Ya tsaya ba tare da ya kashe motar ba. Ya ɗora kansa akan sitiyari ya yi shiru yana tunanin mai zurfi. Bayan ɓacin rai da wannan yarinyar ta saka masa tare da tunanin hanyar da zai bi domin ɗaukar fansa. Ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya fito cikin motar, yana fitowa direct part ɗinsa ya nufa. Duk da cewa ya so ya je part ɗin mahaifansa kafin ya kwanta, sai kuma ya yi tunanin zai iya tayar musu da hankali matuƙar suka gan shi, domin fuskarsa ba ta iya ɓoye damuwa ko da ƙanƙanuwa ce. Daren ranar Madiha ta ci kuka sosai domin abin da ya faru ya tayar mata da wani Babban miki da ya jima a cikin zuciyarta. Me yasa idanuwan wasu mutanen ke rufewa su kasa fahimtar damuwar wasu? A koda yaushe tasu kawai suka sani. Ba sa tunanin jin daɗin duniya da ɗan taƙaitacce ne. Wata rana ta ka kasance cikin farin ciki, wani lokacin kuma akasin haka. Rayuwa takan zo da sauyi a kowane lokaci, kamar yadda ta sauya mun. Ko da gari ya waye ta tashi cikin yanayin rashin lafiya, haka dai ta daure ta yi sallar asuba tare da yin azkar ɗinta. Wuraren 7 ta fito domin ta shirya breakfast ta je ta shirya breakfast. Ko da ta fito, First Love ta kammala komai, bedroom ta iske ta tare da faɗin, "Haba First Love, First Love, yanzu dan Allah me amfani na ne da zaki rinƙa shiga kicin da kanki? Kowane ɗa na gari yana da burin taimakawa mahaifinsa, komai girmansa kuma komai mutuncinsa, idan har dai yana neman yardan Allah. Please, daga yau ki daina shiga kicin, zan dinga yin komai abin da ya kamata." "So na ji, Angel," mahaifiyarta ta faɗa tare da ci gaba da yin magana. "Dama ina yin breakfast ɗin ne domin ki samu ki ci wani abu kafin ki fita aiki, saboda na san halinki da rashin son cin abinci." Tare suka fito hannunsu maƙale da juna. A koda yaushe ka gansu dama hakan suke. Za ka iya rantsewa ma yaya da ƙanwa ne saboda irin tsabar shaƙuwar da ke tsakaninsu. Direct dining suka nufa wurin yin breakfast. Bayan sun kammala suka ci gaba da yin firarsu irin ta ɗa da mahaifi, har First Love ɗin ke faɗi, "Angel, yau fa Monday, amma ban ga kina shirin fita office ba." Madiha ta ce, "Ni wallahi yau amma haka kawai nake jin bana son fita. Ji nake tamkar wani abu zai faru da ni." "Subhanallah," First Love ta ce. "Ya kina faɗin haka kamar ba musulma ba? Shi musulmi imani, yarda da ƙaddara, haɗi da tawakkali aka san shi da shi. A koda yaushe in dai kina azkar in ki, to ki sa a ranki cewa ba wani mahaluki inda ya isa ya cutar da ke. Don haka ki tashi ki shirya ki je wurin aikin ki, Allah ya tsare." Miƙewa ta yi domin ta je ta shirya, dama already ta yi wanka, tufafi kawai ta saka ba tare da yin make up ba. Dama ita kwalliya ba ta cikin tsarinta. Gama shirin take da wuya ta fito tare da faɗawa First Love za ta tafi. "Allah ya tsare," cewar Ammi. Shigar ta mota kenan ta tayar ta ji ƙarar shigowarsa. Saƙo a wayarta mai ɗauke da manyan haruffa: "Rayuwarki tana cikin hatsari." Ta duba tare da ƙara maimaitawa a fili. Rayuwata tana cikin hatsari? To ko waye wannan? Kuma ga lambar bata ɗauke da suna? Sai kawai ta share da faɗin, "Maybe ba ni aka turawa ba." Ta ci gaba da driving ɗinta har ta kawo bakin gate ɗin gidan. Take mai gadin gidan ya wangale mata ƙofa ta wuce. Har ta isa ofis ɗinta tana saƙon saƙe-saƙe cikin zuciyarta. Lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari ɗauke da wannan saƙon idan ya kasance ni aka turawa shi. Haka dai ta kasance a ofis ɗin ba tare da ta aikata aikin komai ba. Can da ta gaji da zama, tsam ta miƙe tamkar wadda aka tsikara, ta nufi ofis ɗin Asila da nufin ta nuna mata saƙon. Ko da ta je bata iske ta ba, sai dai sakatare ɗinta mai suna Rahma. Tambayar ta ta yi, "Rahma, ina Bestini?" Take ta amsa mata da cewa, "Ayya, wallahi yau duk bata shigo ba, amma na yi waya da ita ta gaya min bata jin daɗi ne." "Subhanallah," faɗar Madiha, "bari na je na duba ta, saboda na san duk na koma gida ba zan samu damar ko kuma fitowa ba." Bayan fitowarta da sai ta ɗauki hanyar da za ta sada ta da unguwar su Asila da ke Bado Kwatas, amma tun barowarta ofis ta yi noticing ɗin tamkar ana bibiyar ta a bayanta. Haka ta ci gaba da tuƙin motar ta ba tare da jin ko ɗar a cikin ranta ba. Mace mai kamar maza kenan. Da isar ta hon take mai gadin gidan ya leƙo da ta ƙaramar ƙofa domin ganin kowa. Yana ganin ta da sauri wangale mata gate ta wuce ciki. Tana yin parking ta fito. Ƙasa ta durƙusa suka gaisa da mai gadin domin akwai ta da girmama babba. Sannan ta shiga ƙofar da za ta sada ta da main parlour ɗin gidan. Ta har ta haɗe da yin sallama, Hajiyar Asila da ta iske zaune a falo suka gaisa. Take take ce mata, "Ƙawarki na can part ɗinta, ya kola ta tashi, ba ta jin daɗi."
Suna tsaka da maganar sai ga ta ta fito, nan suka rankaya suka wuce part ɗinta. Bayan sun gaisa ta yi mata ya jiki tare da yi mata ƙorafi, shine baki da lafiya amma baki faɗa min ba, sai na ji a bakin wasu. Sorry tawan Allah, mantawa ne, kuma kin san idan ina ciwo bana tuna komai. Ya ake ciki ne? Na ga kamar damuwa a fuskarki. Ba komai, kawai yanayin yau ne, cewar Madiha. Ta ɗauki lokaci kafin ta wuce. Tana tsaka da tafiya sai kawai aka gifta a gaban motarta. Suka fito, kowanne yana sanye da mask ya rufe fuskarsa. Suna takowa sannu a hankali har suka iso wurin motar tare da buɗewa. Me kuke tunanin zai faru? Ɗaya daga cikinsu ne ya ƙwanƙwasa mata glass, tana buɗewa da sauri ya shafa mata wani abu da ke cikin farin ƙyalle wanda ya yi sanadiyyar ɗaukewar ta bacci. Dan hanzari wani ya buɗe motar ta ya kinkime ta, sai a cikin tasu motar suka ja a guje sai wani dogon gida da ke bayan gari suka tsayar da motar. Take babban su ya zaro wayarsa da ke cikin aljihu ya danna kira. An ɗau kusan mintuna kafin a ɗaga wayar tare da faɗin, ya ake ciki ne? Nan babban su ya ce an kammala sa, yanzu ga ta nan tana bacci, amma nan da awa 3 za ta tashi. Ok, yanzu ina wani aiki, amma ku tabbatar da kun ba ta tsaro sosai because yarinya tana da wayo sosai. Ta kwashe kusan awanni tana bacci kafin ta farfaɗo daga duniyar baccin da ta tafi. Wata mummunar faɗuwar gaba ta ji, da sauri ta dafa ƙirjinta tare da faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waige-waige ta fara domin tabbatar da inda take. Mahaifiyar Madiha ko da ta ga an ɗauki lokaci bata dawo ba, take hankalinta ya tashi, ta ɗauko wayar hannu tana gwada kiranta, sai ta fara ringing, sai kuma a katse, daga ƙarshe ma kashe wayar aka yi gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai zufa ya karye mata, ta fara tunanin ina ta shiga. Asila ita kuma ai ko faɗo mata rai a rai nan ta yi dialing number, daga ɗayan ɓangaren aka ɗauka. Hello? Ami, Madiha ta dawo, tun ɗazu nake kira amma bata ɗaga ba. Kuma ko da ta zo na ga kamar akwai damuwa a fuskarta. Bata ma ida sauraron abin da take faɗa ba. Ta yardar da wayar ƙasa, shiru ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa tamkar wadda aka sa igiya aka ɗaure tamau. Ko yatsunta ba ta iya ɗagawa saboda rikitaccen tunanin da ƙwaƙwalwarta ta kasa warwarewa. Mukullin mota ta zara sai police station ta yi reporting. Daren ranar ba ta yi bacci ba, ta raya daren ne da nafilfilu da kuma roƙon Allah ya kare mata ‘yarta. Kimanin kusan sati ɗaya duk inda ake tunanin za ta je an je, amma ba a ganta ba. Kowane gidan rediyo ka kunna labarin ne ake haka, haka ma gidan jaridu, duk wani masoyinta yana cikin jimamin ɓatanta. Majaz ne zaune wurin shaƙatawa da ke farfajiyar gidansu yana hutawa. Gefe ɗaya drinks ne aje da kuma jaridar Daily Trust yana dubawa lokaci zuwa lokaci. Har ya ajiye jaridar da nufin miƙewa sai kuma wani labari ya ɗauke masa hankali wanda aka yi masa inkiya da shahararren lauya ɗin nan wadda aka fi sani da suna Barista Madiha Muhammad ta yi ɓatan dabo, ma'ana an neme ta ko'ina amma an rasa. Da kyau, shine abin da ya fito bakinsa, dan da na san ko wasu waye da sai na ba su kyauta mai tsoka. Da tsantsar farin ciki ya shiga part ɗinsa. Madiha kuwa koyaushe cikin neman hanyar guduwa take, amma bata samu ba saboda cikakken tsaron da mai gidansu ya umarci a bata. Tana cikin saƙe-saƙe ta ji ɗaya daga cikinsu da ke waje yana faɗin ya yi waya da oga kuma ya ce yau zai dawo. A lungu ta cure ta ci gaba da tunanin mafita, can ta ji ƙarar buɗe ƙofa aka shigo, amma ta yi biris sai da ta ji an daka mata wata irin tsawa mai firgitarwa, sannan ta ɗago kanta da ke tsakanin cinyoyinta. Ɗagowar da za ta yi kenan suka yi idanu. Ta sulale ƙasa ta zauna, but yanda ta tsaya tana kallonsa shi ma haka yake kallonta. Abbas? Ta furta cikin mamaki, dama kana raye? Macuci, azzalumi, na yi nadamar saninka a rayuwata, wato duk halin ƙuncin da ka sa na kasance cikin matsi.
Na yanayin rayuwa bai ishe ka ba, sai da yanzu ka dawo bibiyar rayuwata. Me na tare maka a rayuwarka da kake min wannan zalunci? Har yanzu ina cikin baƙin ciki da kuma ƙuncin rayuwar da ka sani. Take hawaye masu zafi suka zubo mata tare da tunanin halin da ta kasance a baya. Tabbas ko da baka neme ni ba, zan nemo ka tare da Abba Kabir domin ɗaukar fansar rayuwar mahaifina. Wannan wace irin ƙiyayya ce Abba Kabir yake yi mana ni da mahaifiyana da ya biye wa ƙyalƙyalin duniya ya manta da kiyama? Nan take ɗaya daga cikinsu ya kifa mata mari har da zare belt ɗin wandonsa ya shiga jibgar ta tamkar wanda aka aiko. Ihu ta fara saboda azaba, sai da ya tabbatar da yayi mata liƙis sannan ya ƙyale ta. Dariya Abbas ya fashe da ita gami da cewa, "Wannan kaɗan ne daga cikin irin azabobin da na tanadar miki kafin wa'adin da na ɗibar miki ya cika na aika ki inda mahaifinki ya tafi." Ko da suka fita, ta jima kafin ta tashi daga inda suka bar ta, duk jikinta ya yi liƙis. Toilet ɗin ɗakin ta shiga ta yi alwala tana fitar da hawaye. Tabbas ni Madiha na ga rayuwa. Ɗan kwalin da ke kanta ta zame ta shimfiɗa domin ta yi sallah. Ƙarfe 2 na dare ta ji sautin kiɗa na tashi tamkar ana fati. Miƙewa ta yi ta nufi wurin ƙofa, tamkar a mafarki ta ji tana takawa. Ta buɗe a cikin sauri ta jawo ƙofar ta fito. Cikin sanda har ta kawo babban ƙofar da za ta sada ta da harabar gidan, amma bata ga kowa ba. Kamar ɓarauniya haka ta ci gaba da sanda. Su kuwa suna nan duk hankalinsu ya ɗauku. Ana can wurin masha'a suna murnar dawowar oga. Tana kawowa gate ta gan shi a rufe, dube-dube ta fara yi, can ta hango keys ɗin cikin aljihun mai gadin gidan yana ta barci. Da sauri ta nufe ta, ta zugo su ta yi ƙofar tana ƙoƙarin buɗewa, amma cikinta sai kakkarwa take. Addu'a kaɗai take yi a ranta da neman taimako, sai da ta yi ta trying kafin ƙofar ta buɗu. Ai kuwa sai a idanun wani daga cikinsu. Take ya ankarar da su, miƙewa duk suka yi suka biyo bayanta. Da sauri ta tashi duk da bata ganin gabanta saboda dare, tana yi tana waigen bayanta. Da sauri ta ƙara gudu, amma ina, sai da wani ya cin mata. Nan take ya ɗiba ƙasa ya watsa mata a ido, wanda ya yi sanadiyar ɗaukewar ganinsa. Ci gaba da gudu ta yi tare da neman ɗauki, amma ba kowa sai kukan tsuntsaye da ke tashi cikin dajin. Majasta fa yake cikin mota yana driving, ya dawo daga aikin da Hajiyarsa ta yi masa Zamfara wurin ƙanwarta Hajiya Ruƙayya, wanda sai da Hajiyar ta yi ta yi da ya bari sai gobe ya koma saboda dare, amma ya ce sauri yake, akwai abin da zai yi idan ya koma. Madiha tana isowa bakin titi ta zube, nan take ta suma, bata kuma sanin inda kanta yake ba. Tuƙi yake amma hankalinsa na wani wuri daban har ya kusa kawowa wurinta. Ƙi ya ji sauti kamar ya taka wani abu, da sauri ya ja wani wawan burki cikin ƙwarewa ya tsaya. Tsayawa ya buɗe motar ya fito cikin ƙasaitacciyar tafiyarsa ya dumfari wajen da yake. Dare ne kuma wajen ba haske, wannan ya ba shi damar da sai da ya fito da wayarsa domin haskawa wa zai gani. "Oh shit!" Ya furta da sauri ya buɗe ya miƙe ya bar wurin motarsa. Kawai ya koma ya ja ya bar ta wurin tare da nadamar tsayuwarsa. Kusan minti 30 da tafiyarsa kuma sai ya ji duk ba daɗi. As a good Muslim bai kamata ya ga someone in need of help ya ƙyale sa ba. Kuma ba wannan, idan aka yi wa ƙanwarsa Afham za ya ji daɗi? And he will feel very bad. Juyo da motar ya baya tun kafin ya canza shawara, domin an ce zuciya mugun nama. Kuma taimakon da zai yi mata ba shi zai hana ya ɗau fansar abin da ta aikata masa ba. He must take his revenge on her for insulting him. Ya faɗa in a loud tone. Yaran Abbas har sun kawo wajen, domin Abbas ya riga ya faɗa musu cewa duk inda take bata isa a ce ta yi disappearing in a short time ba, saboda wurin babu mutanen da za su iya taimakanta. Tun daga nesa yake hango mutane tamkar an yi cycling ɗinta. In 360 ya kai gudun motarsa domin ya yi saurin isa wajen. A uzurce ya fito daga mota, kallon kallo aka fara yi tsakaninsu, don wani daga cikinsu ya fara magana.
Baba, ya ake ciki ne? Yana tambayarsa tare da fashewa da wata mahaukaciyar dariya. Ba tare da ya ce komai ba ya durƙusa da nufin ɗaukar ta. Naushi ya ji an kai masa baya, amma duk da haka bai damu ba, burinsa kawai ya ɗauke ta su bar wurin. Saboda fahimtar da ya yi kamar she's in critical condition and needed to see a doctor immediately. Wani naushi da aka kai masa, ai a hanzarce ya miƙe yana tunanin kalar bugun da zai yi musu. Don duk kalan ƙananan ƙwari yake musu, shi yasa ya ƙyale su. Folding ɗin hannuwan shirt ɗinsa ya fara yi, dukansu yake kamar an aiko sa. Da sauri ɗaya daga cikinsu da ya lura hankalinsa ya karkata, dukawa ya yi ya tallabo ta ya sa ta akan ƙafarsa ya fara tafiya kamar an ce ya juyo, sai kawai ya ganta a saman kafaɗar wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya faɗa take ya ji baƙin ciki da kuma ɓacin rai ya ziyarce sa. Wani tsalle ya yi kamar ɗan wasan ƙwallo, mutum kawai ya gani a gabansa yana huci tamkar wani kumurci. Amsarta ya yi a hannunsa tare da ajiyewa gefe kafin ya yi masa liƙis. Sake ɗaukar abarsa ya nufi inda ya yi fakin motarsa ya buɗe ya saka ta. Ya ɗauki kusan minti 15 kafin ya isa ya kai ta kansa ya fara tafiya. Tunani yake yanzu idan ya je gidansu da ita hajiyarsa sai ta masa da tambayar ko wace ce, dama ko banza kwanaki na alhajinsu yana damunsa da maganar yaushe za a yi aure, domin duk kusan tsaransa sun yi aure, shi kuma a nasa tunanin har yanzu bai ga Mrs. Right ɗinsa ba. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Alƙalami Ya Fi Takobi. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Mun gode.